Wannan shine asirin mallaka wanda muka yi bayani a kansa jiya jiya. Insha Allahu mun yi bayani sosai sosai, cikakken bayani akan yadda ake aikata wannan asirin na mallaka mai zafi kuma mai ƙarfi, wanda muka ce za ki iya yi a kan saurayinki, mijinki ko bazawaranki ko wani namiji daban. Muka ce za ka iya yi a kan matarka, bazawararka ko budurwarka ko wata mace daban. Insha Allah wannan asiri ne wanda maza da mata kowa zai iya yin sa. In dai ɓangare ne na mallaka, kana so ka mallaki mutum ya manta da kowa sai kai, mutum ya daina tunanin kowa sai kai. Duk abin da mutum zai yi na ya faranta ma rai kawai shi ne zai yi. Eh, ya zamana a tafin hannunka ka mallake shi, ka mallake duk abin da ya mallaka, ya zamana da shi da duk abin da ya mallaka sai yadda ka juya su, sai yadda kake so haka za su yi. Insha Allah wannan asiri gaskiya na da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya. Musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV dare da rana. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani zazzafa kuma mashahurin asiri na mallaka mai ƙarfin gaske wanda mun yi bayani a kansa ba sau ɗaya ba sau biyu ba insha Allahu. Wanda wannan asiri ne wanda za ka iya mallakar matarka da shi, za ka iya mallakar budurwarka, bazawararka ko matarka ko wata mace daban. Za ki iya mallakar saurayinki, bazawaranki ko mijinki ko wani namiji daban. In dai mallaka ce tsakanin mace da namiji, to gaskiya wannan asiri yana da matuƙar ƙarfi da fa'ida sosai sosai, wanda wannan asiri mun yi bayani a kansa insha Allah. Kuma mutane da yawa sun bibiyi wannan asiri, wasu sun yi, wasu sun sa mun yi musu. To daga ciki akwai wata mata da ta sa aka aikata mata shi, wanda muka ce ana siyan rago. To kamar da kuke gani shine yadda ake yin wannan asiri mai albarka. Za a sai turaren shuhurul jinni ne guda ɗaya. Asalin shuhurul jinni original babban shi za a siya guda ɗaya, sai a siyi rago guda ɗaya insha Allahu. Sai a zo a samu allon ƙarfe na azurfa, sai a rubuta sunan wanda ake so a mallaka, iya sunansa kawai. Sai a ɗora shi a kan wuta ta gawayi, ta gas ko risho ko wani abu. Sai a ɗora shi a kan wuta yana gasuwa, sai a dawo gefe. Dama da daddare ake aikin wajejen ƙarfe 12 na dare. Sai ka zo ka zauna, za ka fara aikin ka ne. Wannan allon yana gasuwa a kan wuta, sai kuma ka fara aikin ka na yasinci ake yin ta daga farkonta zuwa ƙarshenta, ana yin ta ƙafa 129. Eh, in aka kammala ta sai a yanka rago, sai a sadaukar da naman shi ga mutum 82 insha Allah.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.